Rumfar Kasuwa, littafi na biyar. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabbansa da ba suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Rumfar Kasuwa littafi na biyar, yayin da littafin da ya gabata littafi na huɗu mun dakata ne daidai inda ta wutsiyar ido ya kalle ta yana ƙirga kuɗin yana cewa aure ai kamar mun yi ne mun gama, kada ma ki damu kanki da ba kya da miji bayan ni. A littafin da ya gabata a wurin muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Abba ya kashe wa Halima kuɗi domin kuwa kayan da aka sawa mata na kallo ne, sannan dangi sun kawo gudumawa, ko Hajju mahaifiyar Abba ma gona ta saida ta ce a kawo a siya gado. Don haka gado set biyu aka yi ma Halima, kujeru ma kuma set ɗaya, amma duk wanda ya gansu sai ya yi santi saboda kyau. Komai kalar sararin samaniya ne, har labulai da kujerun gadon ma fentin su kalar sauran kayan ne. Ango kam ya zo ya gabatar da abokanan shi Hafiz sun samu tarba ta mutunci domin kuwa shi kansa Hafiz ya yaba da zaɓen abokin nasa. Wai Maryam, wani irin jini ne kike zubarwa kamar wadda ta haihu eh? Inna ta faɗa cikin tsoro domin jinin da yarinyar ke zubardawa ya fara yawa. Cikin bayi ya zuba sosai. Wallahi inna ni ma ban sani ba, amma ina tunanin daskarewa ne ya a cikina tunda kin ga na daɗe ban yi ba, kuma ma in baki manta ba ai yana min haka ko? Sai a lokacin inna ta ɗan saki ranta ta ce to ki daina shan abu mai sanyi kin ji, har sai jinin ya tsaya tukun. Allah ya kawo sauƙi. To, abun da kuka sani ne a wannan zamanin da muke ciki babu wani mai hukunta ɗan wani ko ya sa ko kuma ya hana. Sannan idan ma an yi yunƙurin hukunta yaro zai yi wa mutum rashin kunya ko kuma iyayensa su ce an musu ba daidai ba. Abun ma yana iya zama rigima wadda za ta iya rusa zaman lafiya har jikoki. Tsoho ne amma ba tukub ba domin yana daga cikin masu sauke lodi a cikin kasuwa. Da jimawa ya fahimci halin da suke da irin abun da ke gudana a tsakaninsu. Tsoron rashin kunyar 'yan zamani ya hana shi ya yi musu nasiha, amma sannan yana gudun su su tara masa jama'a su ce ya yi musu ƙazafi alhalin ba shi da shaida a kansu. Lawali, ni fa gaskiya ban gane ba. Ka wani kawai abun nan na ga fa kusan wata 4 kenan tun lokacin da ka samu abun da kake so shikenan sai wani shamin kamshi kake, lafiya kuwa? Lawali ya kalle ta yana furzar da hayakin sigari ya ce lafiya mana, me kika gani? Dan jijjiga bencin ta yi da mazaunanta ta ce ka daina sake min fuska, ko hirar arziki ma ba ka yi da ni, kuma ko buƙatar ka kake biya kamar ana yi maka dole ne haka. Sannan sai mu kwashe sati 2 baka neme ni ba. Sanin kanka ne fa na riga na saba da kai. Abun ya zauna a raina, wallahi kullum da sha'awar ka nake kwana har nake kosawa sati ya zagayo na zo kasuwa. Wani kallo ya mata ya ce to idan bana nan akwai wasu maza ga suna a gari, ba sai ki nema ba. Idan ta ya kawo ruwa ta share ta ce ba zan iya ba, Allah ya tsari gatari da saran shuka, wallahi ban taɓa bin wani ɗa namiji ba bayan kai, kai ne fa ka fara yin abun. Duk da cewa na san zina babban ƙabira ce daga ƙaba'ir zunub, ba zan iya bin wasu maza ba. Ai ƙazantar ta yi min yawa, kai ne dai na riƙe kamar yadda kai min alƙawari haka ni ma na ɗauki alƙawarin zan kiyaye, ba zan yarda kowa ba sai kai. Ni dai kawai so nake ka faɗa min idan wani abun ne maka sai in sani. Tsinke ya tsokara a cikin haƙorin shi yana sakace. Sun kai mintuna 3 babu mai magana sai daga bisani ya ce ba abin da kika yi min, kawai dai yanayin rayuwa ne, amma ki share komai ya wuce kin ji? Tafi suka ji a bayansu suna waigawa sai ga Ummi, wata mai abinci da ke zagayawa cikin 'yan lodi, ita ma tana sheƙe ayarta. Dan murmushi Maryam ta yi mata ta miƙe tana yi ma Lawali bankwana. Hannu ya sa a aljihu ya zaro 2000 ya miƙa mata ya ce sai ki san yadda kika yi da sauran kunu don kada wancan yarinyar ta gane ba talla kika yi ba. Karɓa ta yi ta juya ga Umma suka shige cikin wasu layin buhuna na aya da ke cikin lungun. Ummi ta ja hijabin Maryam suka tsaya ta ce duk abin da kika faɗa a kunne na, ashe ba kya da wayo, to bari ki ji, dama ina son mu ƙulla da ke don na gan kaman ƙanwarki kamar ba za ta ba mu haɗin kai ba, shi yasa ma ba na shiga jikinku sosai. Maryam ta ce ai yanzu ba guri ɗaya muke zama ba, mun raba gurin sana'a. Dariya Ummin ta ce yauwa, to abin da zan faɗa miki Lawali abokin Umar ne, shi kuma Umar shine ya fara lalata ni, kuma na yi alƙawarin ko ta wani hali ba zan bari ya aure ba in dai ba zai aure ni ba, sai dai mu tabbata muna tambaɗewar mu a titi. Shiru Maryam ta yi domin ita ba ta da ra'ayin fitar da iskancinta a rariya gaskiya. A'a Ummi, ki bi komai a hankali, ni yanzu duk wani ya canza min kamar ba shi ba ma. Ummi ta yi dariya ta ce to bari ki ji, daga yanzu duk bayan wata 3 ko 2 ki dinga ce masa za ki je asibiti a duba ki ya baki kuɗi.
Daga haka zaki tara wani abun, tun da ɗan iska ne sai dai ya ci kayan banza, ya ɗauki 2,000 ko 3,000 ya miƙa miki kamar almajira. Maryam ta ce, wallahi ni ba kuɗinsa nake so ba, wata iriyar masifan sansa nake ji, musamman ma idan komai ya gama faruwa yadda komai ya gama faruwa tsakanin da shi nan, wallahi ji nake kamar ba zan iya rayuwa babu shi ba. Ummi ta ji hannunta suka fara tafiya, tana kwantar mata da hankali har da cewa za ta zo gidansu. To mai saurare, ga dai Maryam ta samo abokiya, ko mai zai faru yayin ziyartar ta gidansu Maryam ɗin oho. Wannan ɓangaren kenan. Hidimar biki aka fara, kowane ɓangare na ango da amarya. Kanwar Abba wato Goggo Asma'u da 'ya'yanta sun zo daga Kaduna, yayin da sauran dangi na cikin gari duk suka tauro yaransu 'yan mata don su taya amarya hidimar biki kafin ranar ɗaurin aure. Hafsat da Maimuna 'ya'yan Goggon Asma'u da 'yar ƙanin Abba wato Zainab da sauran yara sa'annin Halima sai zuzuta kayan da suka yi kayanta suke yi. Ta sha gyara ciki da waje domin Goggo da kanta ta ɗauko wata 'yar Maiduguri ta zo ta zauna da ita na sati ɗaya tana gyara amarya da ƙamshi da kuma abubuwan sha na gyaran jiki. Ya rage saura kwana 2 ɗaurin aure, ango a ɗage lalle sai akan sai dai ta zaɓi party ko dinner ko kuma Arabian night, domin Hafiz ne ya shirya kuma bai kyautu a zuba masa ƙasa a ido ba. Dan langwaɓe kanta ta yi tana sake kankame wayarta ta ce, yaya, na faɗa maka fa ni bana son bidiyar nan amma katse ta ya ce, haba haba yar kanwas, ki haƙuri, Hafiz ne fa, abokina ne ya shirya. Dan murmushi ta yi mai sauti ta ce, to yanzu ka faɗa masa walima nake so gobe idan Allah ya kai mu, kuma a nan ƙofar gidanmu, ba wani hall ko hotel ba. Hannunsa ɗaya ya ɗaga yana jinjina mata kamar tana ganin sa ya ce, shi yasa ma nake son ki har babu adadi. Na san dai kawai 'yar aljanna na aura. Allah dai ya sanya mana albarka a auren nan. Bata amsa ba sai ta yi shiru. Ki amsa ki ce amin mana. Yatsanta ta saka a bakinta ta ce, yo kunya nake ji, amma na amsa a cikin raina. Dariya ya ce, zan kama ki na yarinya, wannan kunyar duk sai ta fece ta koma bayan gida, za ta bar mu mu kaɗai. To, wannan kenan. Kamar kullum idan suka taso makarantar boko za su yi ma inna aikace-aikace su wuce Islamiya. Suna karatu yadda ya kamata, amma Maryam ba ƙaramin munafurtar innan take yi ba, domin har zuwa yanzu innan bata san ma me take ciki ba. Zinatu kuma tana gudun ta balle sirrin, alhalin tana tausayin ruɗanin da mahaifiyar tasu za ta shiga. Ziyara Ummi ta yi da daidai shigowar Mama Rabi makwabciyarsu a gidan, sai wannan iskancin da iya yi yarinyar take ga aukin zagi, daga magana ɗaya biyu sai ka ji ta danna ashar. Sai da ta tafi Maryam ta dawo daga rakiyarta, Mama Rabi ta ce, Mairo diyana, zo nan in tambaye ki. Guri ta samu ta zauna domin ita dai mutum ce wadda ba ta jimriyan tsayuwa. Ni kam ina kuka samo wancan mai kama da birin? Dan kau da kanta ta gefe ta ce, gurin da muke sai da kunu ita ma take sai da abinci. Inna wadda al'ajabi ya bi ya gama kashe ta sai yanzu ta samu bakin magana ta ce, ni sai na ga kamar ma wannan abun take shafawa a fuska wanda suke yi yanzu. Mama Rabi ta ce, shine mana, kin ga yadda fuskar ta duk yayi wani rudi-rudi kamar tsohon biri ya sha jibga. Ta ci gaba, to gaskiya Maryam baki kawa ba, daga ganin ta ma ba mutuniyar arziki ba ce. Inna ta ce, daga kalamanta ma za ki gane haka, duba fa ki ga yadda ta haye ta turmi ta yi zaune suna hira taɓa sai sharɓo a shari'a take kamar 'yar maguzawa. To wallahi Maryam ki riƙe maraicinki, ki rufa wa kanki asiri, ki natsu guri ɗaya. Yar uwarki dai kin ganta ba halin ku ɗaya ba, amma ke gaba ɗaya duk kin canza sai wasu halayya kike kwasowa kina ɗora wa kanki. Mama Rabi ta ce, ya zama wajibi ga duk wani ɗana na ƙwarai a dangi ɗa na ƙwarai a dinga kwaɓarsa idan an ga zai faɗa halaka, don haka ki saurari duk abin da ake faɗa miki. Inna ta yi ajiyan zuciya ta ce, bana da burin da ya wuce in gan ku a ɗakin aurenku in Allah ya yarda kafin in mutu. Ban taɓa tura ku talla don mu tara abin duniya ba, don kwaɗayin abin da zai kai mu ba a gidan aure ba, ban taɓa yi ba. Ina yi muku sana'ar nan ne domin mu rufa wa kanmu asiri, kuma alhamdulillahi mun fi ƙarfin komai, sai kuma mu gode ma Allah, sai dai abin da ba za a rasa ba. Ina so ku taimaka min ku rufa min asiri kamar yadda Allah ya min sutura bai bar ni na wulaƙanta ba. Ku riƙe mutuncinku har zuwa gidajen mijinku don Allah. Mama Rabi ta ce, idan kuka yi haka kuwa kun gama faranta wa mahaifiyarku, sannan za ku ga haske da ɗaukaka a rayuwarku ko ba yanzu ba. Wannan kenan. A garin Dambali ta jihar Maraɗi, mahaifin Lawali Alhaji Nuru mai kimanin shekaru 60 a duniya yana da yara su 10, wanda Lawali shine babba, sai Hudu, mata su shida, maza.
Hamshakin ɗan kasuwa ne, duk da suna rayuwa a ƙauye, amma hakan bai hana su jin daɗi ba, wanda shine dalilin da Lawali yake cin karensa babu babbaka. A duk faɗin gidansu shine mai wannan halayyan saboda son da mahaifinsa yake masa. Daga masallaci mahaifinsu ya tare shi, suka zauna ƙofar gida bisa dakali. Bayan sun gaisa ce, dama tuntuni nake so in sanar da kai, saura shekara 2 Nafisa ta gama karatu, sai ka nemo musu aiki a fara gini. So nake sai ka nemo masu aiki a fara gini, so nake tana gamawa a yi bikin. To baba, kada ka damu, duk yadda ka ce haka za a yi. Littafin fa na ikke ne, kar ku manta. Na ga ina ta yi ban gaya muku ba ko? Walima ta yi ma'ana domin an taɓo maudu'in da ya girgiza zukata akan tarbiyya da kuma kiyaye amana da Allah ya baiwa iyaye, wato ‘ya'ya. Idan aka zuba misalai ta hanyar ayoyi da hadisai ingantattu a cikin bayani Malam Sayyadi Dahiru Inuwa, akwai hadisin da ta kawo, malama ne ko Malama Sadiya Dahiru Inuwa, akwai hadisin da ta kawo wanda ya saka mutane da dama suka zub da hawaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawan da Allah zai bashi ragamar kiwon wani abin kiwo, sannan bawan nan yayi sakaci da abin kiwon nan har ya mutu yana mai ha'intar abun nan na kiwo, face sai Allah ya haramta mishi shiga aljanna. Ta ci gaba da cewa, to ku sani kuma duk abin da Allah ya haramta ma mutum, to tabbas ba ya haramta a gare shi har abada. Wani sashin malamai suka ce wanda yana daga cikin zunubin da ke dawwamar da bawa cikin wuta kenan. Ashe ya zama wajibi iyaye su dage su kula da amanar da Allah ya ba su ta ‘ya'ya domin gujewa faɗawa cikin azaba da uƙuba wanda yake a wutar jahannama. Haka dai ta walima ta tashi ƙarfe 5 na yamma, an yi ma amarya da ango fatan alkhairi da addu'o'i har ma da kyaututtuka wanda suka samu. Tun da aka ɗaura auren take ta rusa kuka, ga yunwa ga ciwon kai, babu abin da take tunawa sai rabuwa da gida. A ɓangare ɗaya kuma godiya take ma Allah subhanahu wataala da ya sa ta za ta rabu da iyayenta lafiya, suna shi mata albarka. Biki yayi biki, dangi da abokan arziki na kusa da na nesa sun hallara, sai hidima ake. Da ƙyar aka samu ta watso ruwa aka shirya ta lokacin da aka ce ga motocin ɗaukar amarya nan suka iso ƙarfe 5:30. Shigar jan leshi ta yi mai adon fararen duwatsu, ɗinkin riga da zani wadataccen rigar ta yi daidai da jikinta, sai kamshin turaruka kawai take. Hafsa ce ta tsantsara mata kwalliya mai kyau a fuskarta, nan fa ɗakin ya ɗauki sowa da tafi, sai ɗaukar hotuna ake. Fati ce ta kira Umma da Goggo aka yi musu hoto. Suna ɗaukar hotuna ƙanin Abba ya shigo yana faɗin, ku fito da ita, tun ɗazun mutane sai jira suke, dan Allah, haba dan Allah, ku fa aikin ku kenan mata, sai ku ɓata ma mutane lokaci. Ɗakin Abba aka shiga da ita, ya yi mata nasiha mai ratsa zuciya, ita ma Umma ta yi mata faɗa, sannan sauran dangi sai aka tashi don fita da ita. A nan ne fa ta ce ba ta san zancen ba, domin ko kuka ta dinga rusawa ta riƙe Abba gam, shi kuwa sai shafa bayanta yake, sai da ta ɗan sassauta kukan nata sannan aka fita da ita, suka ɗauki hanyar gidan Suleiman da ke can a Goraba Road. Gida ne wanda aka gina shi ginin zamani, an yi masa fenti fari da kalar sararin samaniya. Komai na gidan tsaf-tsaf, babban falo ne da ɗakunan bacci guda biyu, kowanne da makewayi a cikinsa. Tsakiya kuma teburin cin abinci ne wanda aka jera shi da kujerunsa sun matuƙar yin kyau. Sai wani ɗan lungu da zai kai mutum ɗakin girki da ɗakin ajiye abinci tare da ƙofar fita bayan gida. Kowa ya yaba da tsarin gidan, sai saka albarka ake yi. Cikin lokaci kaɗan aka jera kayan girki a ɗakin girkin, wanda dama su ne ba a samu yin aikinsu ba. Sai ƙarfe 9 dangi duk suka yi mata bankwana domin anguwar da nisa kuma an gama aikin komai, babu wanda zai dawo gulmar nan da ake dawowa. Dangi na nesa duk a nan suka yi mata bankwana suka koma gidan ummanta. Daga ita sai Hafsa da Fati aka bari, har a lokacin ta daina ma ajiyar zuciya. Ta daina kuka sai ajiyar zuciya, domin ta yi kuka har kwalliyarta ma ta fara gogewa, don ma Hafsa ɗin ta sake gyara mata kafin ango ya iso. Daga shi sai Hafiz da wani abokin karatunsu ɗan Jibiya suka shigo suna hirarsu suna dariya. Hafiz ya ce, to mu daga nan dai za mu tsaya, sai dai ka shiga ka fito mana da gimbiyar ko kuwa Ahmad. Ya kalli abokin nasu sai ya murmushi domin ba mutum ba ne mai surutu sosai, don haka bai ce komai ba. Takawa ya har cikin ɗakin ya yi sallama, saurin rufe fuskarta ta yi yayin da su Hafsa suka amsa. Har bakin gado ya je ya ce, Hafsa, ku je ga su Hafiz sun zo, mu za mu fice, za mu fito tare.
Bayan sun fito ya matsa jikin gadon sosai ya ce, "Madam, ga baƙi can a falo suna jiran mu, mu je mu yi sallame su ko?" Ko motsi bata yi ba har sai da ya sake maimaitawa, amma bata amsa ba kuma bata motsa ba. Hannunsa duka biyun ya saka ya janyo ta jikinsa ya ce, "Ko in je in faɗa musu mun gode su tafi abinsu?" Saurin zame jikinta ta yi dalilin wani abu da ta ji ya taso mata tun daga tsakiyar kanta har tafin ƙafarta. Sauka ta yi a hankali yayin da yake binta da kallo, shi ma yana matsowa kusa da ita. Tsaye ta yi tana motsa yatsun hannunta, sai kawai ya janyo ta suka nufi falon tana jingine da rabin jikinsa. Sun yi musu ‘yar nasiha da fatan alkhairi, sannan Hafiz ya miƙe ya ɗora wata babbar leda a jikin ƙaramin firij da ke a gefensa ya ce, "To mu za mu tafi, sai an kwana biyu, Allah ya bada zaman lafiya." Ya juya ga Hafsa ya ce, "Mu kuma sai mu je ko mu sauke ku a gida tunda dare yayi." Sun jima da fita yana riƙe da hannunta yana ɗan murzawa kaɗan ya ce, "Bari in kulle ƙofa, kin ji ‘yar ƙanwas?" Ya faɗa yana lakuce mata hanci wanda ya ƙware lullubin nata tun bayan fitar su Hafiz ɗin. Hannunta ya kama bayan ya kulle ƙofar ya nufi ɗaki da ita har gefen gado ya ce, "Bari in dawo yanzu." Ɗayan ɗakin ya shiga wanda Goggo ta shaida masa nashi ne. Kayan da ke ciki ma nashi ne. Yana shiga ya ɗauki tawul ya shiga wanka. Ita ma miƙewa ta yi ta shirya ta yi brush, sannan ta dawo ta zauna kamar yadda ya barta. Ruwa ya gama sha zai ajiye kofi sai idanuwansa suka sauka akan ledar da Hafiz ɗin ya ajiye. Ko da ya duba ya ga kazar har guda biyu sai ya dafe kai, domin shi har ga Allah ya ma manta da batun wata kazar amarci. Ɗakin girki ya nufa ya ɗauko mazubi da kofi guda biyu, sannan ya dawo ya ɗauki ruwa da madara Hollandia ya ɗora su akan mazubin ya tura ƙofar da sallamarsa. Amsawa ta yi murya can ƙasa, ya ajiye kayan ya juye saman wanda an zare shi daga aka zare shi. Ƙamshi duk zallar an zare duk wani ƙashi, zallar tsoka ne, sannan ya tsiyaye madara a kofuna ya taso ya kamo ta suka zauna tare akan kafet ya ce, "Abinci yayanki zai baki, sannan kuma ya tambaye ki me kike yi wa kuka, duk kika ɓata masa kwalliyarsa, eh? Me kika ma kuka?" Yana faɗa yana yaye gyalen da ta lulluɓa kanta da shi. Ɗan riƙewa ta yi, shi kuma bai daina ja ba yana ja. Abin da ya yi mata ne ya sa ta saurin sakin gyalen bata shirya ba. "Masha Allahu," ya faɗa lokacin da ganin sai sauka kan ƙirjinta, domin bai taɓa zaton girman yarinyar ya kai haka ba. Idan ma bai manta ba, ai Abba ya faɗa masa yanzu take cika shekara 16. Hira ya dinga yi mata da zolayarta har ta ɗan ci naman ta sha madara. Suleiman mai ilimi ne, don haka bayan sun gama cin abincin ya haɗa kayan ya ɗaura akan wani ƙaramin teburi ya ce, "Na yi mantuwa, bari in zo." Kafin ya dawo ta wanko hannunta da bakinta ta dawo ta zauna, duk jikinta ya yi sanyi. Shi ma hannunsa ya wanko sannan ya kashe hasken falon ya kunna ya kuma ɗauko Alkur'ani ya ɗauro alwala ya zo. Yana shigowa ya nufi gurinta da aka tanada don ajiye littattafai ya ajiye Alkur'ani ya ce, "Ki ɗauro alwala ki zo ko?" Tana fitowa ta nufi tana laluben hijabi a durowa. Ta fi minti 3 bata samu ba sai da ya taso ya duba mata, da kansa ya saka mata ya ja hannunta zuwa kan abin sallar. Sun gama idar da sallah ya yi mata addu'o'i ya kuma yi mata tambayoyi akan addini, sannan ya buɗa mata wani ɓangare na Alkur'ani ta karanta masa ayoyi guda huɗu sannan ya rufe ya ce, "Allah ya miki albarka." Ta amsa amin. Yadda duk ta takure kanta duk sai abun ya bashi dariya ya ci gaba da tsokana ta, ita ma ta fara sakewa tana amsa masa. "Je ki canza kaya ki saka na bacci ko?" "Ba ɗauko min ba, suna gida." Miƙewa ya ce, "Ni ko kamar na gan su ɗazu da ina neman miki hijabi, amma dai bari mu gani." Wasu riguna ya ɗauko kala guda biyu, fara da ja, ya ce, "Zo ki ɗauki ɗaya ki saka." Ta jimma cikin makewayin tana tunanin fitowa da wannan rigar, amma ta rasa yadda ma za ta yi. Ya cire mata hijabi tun bayan da suka gama sallah, wai zai fi akwai zafi da yawa. Daga nan fa zaune ya ce, "Ko in zo in taya ki saka rigar ne?" Zabura ta ce, "A yaya, hijabi na na manta a nan, ko za ka taimaka min da shi ka miƙa min?" Hijabin ya ɗauka yana dariya ya ce, "To buɗe gashi." Tana zuro hannunta ya danƙo ta ta faɗo jikinsa gaba ɗaya. Ha su ba ta gari ba saurare. Yan gulma ne wa'annan mutane suna son su kalli wani abu. Duka duka a nan dan dakata, sai mu haɗa littafi na gaba, littafi na shida, don jin yadda abin zai kasance. Littafin ya samu rubutu ne daga Ike wanda ni naku Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanta muku shi.